أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم. Masu sauraronmu da kallonmu a wannan gida na TV, Alhisab TV, muna muku lalai da zuwa. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da kawo karatuttukanmu a wannan gida wanda ya ƙunshi ilimin hisabi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, shi ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai faɗin gaske kuma yana da rassa waɗanda suke masu dama. To insha Allahu za mu ɗau wannan rassa na hisabi mu dinga kawo darussa a kansu, kuma darussan namu zai dinga zuwa, wasu shirye-shiryen za su dinga zuwa da Hausa, wasu kuma da Larabci insha Allah. To za mu ɗora karatu insha Allahu yau a game da abin da ya shafi a ɓangaren hisabi na falaki. Ɓangaren hisabi na falaki. To shi falaki a dunƙule, ko mu ce tanjim, ko mu ce hai'a, shi ne ake kira astrology da Turanci. To ana yin amfani da wannan ilimi wajen bin diddigi da ƙwaƙƙwafi na abin da yake faruwa a yanzu haka, ko kuma wanda zai faru nan gaba, ko kuma wanda ya riga ya faru ya wuce. Ana yin amfani da burjai ƙwaya 12 wanda Allah yake izina zuwa gare su a Ƙur'ani, inda yake cewa was sama'i zatil buruj, to ƙwaya 12 ne. Sannan kowane burji yana ɗauke da falaki daga cikin kawakibus sayyara wanda yake shiga cikinsa, yake iko da wannan gida. A yayin da aka zuba hai'a, shine ma'ana tanjim, to tana da gidaje guda 12 adadin waɗannan burjai. Sannan akwai kawakibus sayyara da suke kewayawa, wanda insha Allah a karatunmu nan gaba za mu yi bayanin yadda ake hukunci da hai'ar, ma'ana tanjim, da kuma yadda kowane burji yake da sunansa da ɗabi'unsa da kamanninsa da siffofinsa. Sannan da kowane kaukabi daga cikin kawakibus sayyara, shi ma sunansa da unsurinsa, ma'ana ɗabi'arsa da kuma kamanninsa da yanayin tafiyarsa da takunsa da motsinsa, yadda yake ba da karatu a fahimci abin da yake faruwa a ban ƙasa. A kasance da wannan gidan TV namu na Alhisab TV. Insha Allahu a karatunmu na gaba za mu kawo burjai da ɗabi'unsu. Kai tsaye dai za mu tafi akan burjai insha Allahu, daga nan kuma za mu tafi kawakibus sayyara, daga nan sai mu haɗa su mu tafi yadda ake fitar da hukunci da tanjim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, daga Adamu Ibrahim, mazaunin Kano, Najeriya.